الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, wannan fa'ida da zan yi muku bayani tana ɗaya daga cikin fa'idojin da nake ji da su, domin wannan fa'ida tana da sauƙin haɗawa kuma tana amfani ɓangarori da dama tattare da ɗa namiji. Kaɗan daga cikin amfanin da wannan fa'ida take shi ne wanke mara, sannan tana maganin sanyin mara, sannan wannan fa'ida tana maganin basir. Idan mutum yana fama da basir, wannan fa'ida za ta mai magani. Sannan kuma wannan fa'ida babu shakka ƙara ƙarfin ɗa namiji. Sannan kuma wannan fa'ida tana magance matsala ta raunin mazakuta. Sannan kuma fa'idan nan tana magance matsala ta saurin kawowa. Idan kuka lissafa, abubuwa nawa kenan? Abubuwa da yawa wannan fa'ida take yi. Kuma wannan fa'ida mujarrabun ce, domin duk waɗanda suke bibiya ta a social media kamar Facebook sun sani wannan fa'ida na taɓa bayanin ta a baya. Kuma alhamdulillah, ‘yan uwa da dama da dama da dama sun kira ni kuma sun yi godiya domin sun jarraba wannan fa'ida kuma sun ga amfaninta, sun samu biyan buƙata. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, abu biyu ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida. Abu na farko shine namijin goro amma busasshe. Sannan abu na biyu shine citta mai kogo ko citta mai kwanso ko goran yaji ko citta mai ‘ya'ya, duk sunanta ne, Hausa ce daban-daban. To wanda mutum ya san sunan a ciki, to in ya je nema sai ya faɗa musu wannan suna domin ya same ta ba tare da shan wahala ba. Ga dai hotonta nan kuna gani. Sannan kuma wannan citta mai ‘ya'ya da Turanci ana kiran shi da alligator pepper, alligator pepper, kamar waɗanda suke zaune a ɓangaren kudu haka ko waɗanda ma ba sa zaune a Najeriya, ana ce da shi alligator pepper. Namiji goro kuma ana ce da shi bitter kola nut. To da farko za a samo namijin goro, za a daka shi, ya zama gari, za a ɗebi garinsa kamar cokali 5. Sannan wannan citta mai ‘ya'ya ko citta mai kwanso ko goran yaji, za a samo ‘ya'yan, za a daka iya ‘ya'yan banda wannan kwanson, iya ‘ya'yan waƴannan da kuke gani iya su. Bayan an daka su, za a ɗebi garin cokali 3, za a haɗa waje ɗaya da wannan garin namijin goro da farko da aka samu. Bayan an haɗe su guri ɗaya, za a riƙa ɗiban teaspoon, ƙaramin cokali, ana sa shayi ba madara. Idan ya jiƙu sosai, sai a shanye har garin ko da ya kwanta, sau biyu a rana, da safe da yamma. To insha Allahu ka yi sati 2, wajen fitsarinka ma za ka tabbatar kana fitar da cuta, kuma zai sa ka bayan gida idan kana da basir. Kun ga ka ci riba biyu, bayan ƙarfi da saurin kawowa da rauni da zai maka, zai ma maganin sanyi da basir, sannan kuma zai wanke maka mara. Saboda haka wannan fa'ida kar a yi wasa da ita, a jarabta ta. Kamar yadda na yi bayani, tana ɗaya daga cikin fa'idoji da nake ji da su, domin ba ta da wahala kuma tana da matuƙar tasiri ga duk wanda ya yi ƙoƙari ya jarabta ta. Allah ya sa mu dace. Ina godiya ga waɗanda suke supporting na wannan channel namu mai albarka ta ɓangaren addu'o'i da fatan alkhairi. Ina matuƙar godiya, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Sannan kuma ina matuƙar buƙatar addu'o'inku kamar yadda na gaya muku, har yanzu ina kan zana jarrabawa ta da ta zo ƙarshe. To ina matuƙar buƙatar addu'o'inku akan Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Sannan idan ana amfanuwa, kar ku manta ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka domin samun fa'idojinmu muhimmai a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Wanda yake buƙatar maganin haɗaɗɗe wanda muka haɗa zai iya tuntuɓar mu ga nambar mu ta WhatsApp nan insha Allah. Sannan ga masu son shiga group namu, link yana description, za su iya duba domin shiga nan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.